Sabon tsarin shine yanzu a bana a yanda ake so shine ko da a wajen yin biza, an ba mu umarni cewar bizan nan a tsara ta wato nan bisa grouping system, wato rukuni rukuni, rukunin mutane misali na farko da na biyu da na uku da na huɗu har zuwa na ƙarshe. To saboda haka a bana maniyatanmu za su iya samun kansu a irin wani yanayi, ma'ana za ta iya yiwuwa a wannan group na farko, tunda group yadda aka ba mu umarni zai kasance kowane group yana kunshe da wato wani maniyata 45. To daga cikin maniyata 45 ɗin nan za ta iya yiwuwa 'yan local government guda ne, za ta iya yiwuwa ba 'yan local government guda ba ne. To don haka wannan ya ba mu hasken cewa dole ne mu ci gaba da wayarwa da maniyata kai cewar bana wajen harkar fitowa a tafi. Duk sanda aka ce dai abin da ya shafi maganar harkar fitowa za a tafi, ma'ana ko za a shiga jirgi ko za a shiga mota ko za a tafi wani waje kamar zuwa jifa, to duk za a fi mai da hankali akan batun grouping, group na 45 biyar ɗin.
Rukuni rukuni.
Rukuni rukuni ɗin nan. To saboda haka muna fatan mutane za su tsaya, kowane maniyaci lalle lalle ya tsaya ya ji wai shin a wani group yake, a group na ɗaya yake ko a group na biyu ko a na uku ko a na huɗu ko na biyar ko a na 10 ko ma na 50 ne ma da akwai.
Ba maganar karamar hukuma.
Ba maganar karamar hukuma ba, a'a. A wannan tsarin wato wajen harkar batun tafiye-tafiye ana magana ne akan batun harkar grouping, harkar rukuni rukuni. A shine zamu ke koda ma wajen yada ta a kafafen yada labarai za mu mai da hankali ne akan batun wato wani rukuni rukuni din. Saboda haka abinda alhaji ya kamata ya ƙoƙari ya sani shine ya san lambarsa a wani rukuni zai tafi, rukuni na ɗaya ne ko na biyu da sauransu kamar na faɗa su. Saboda haka abinda muke ƙara jan hankali ga maniyata shine su riƙa yawan wato ainihin ta'ammali da shugabanninsu na ma'ana center offices ɗinsu na ƙananan hukumominsu, su riƙa yawan buga musu waya suna jin halin da ake ciki, domin duk tsarin da za mu yi muna sanar da su da niyyar ce su sanar da wato ainihin maniyatansu. So abin da nake so a fahimce a nan shine shi wannan grouping system, wato tafiya rukuni rukuni, ya shafi harkar batun tafiye-tafiye ne. Akwai wasu abubuwan da suke wannan kuma wannan ya shafi maganar karamar hukuma karamar hukuma ne. Misali kamar za a raba kaya, ka kowanne jami'in karamar hukuma za a kira shi a bashi abin da ya kamata ya raba na daidai yawan alhazansa, ko abin da ya shafi harkar misali kamar kuɗin guziri.
Ko da a wani group suke.
Ko a wani group yake, wannan kuma wannan magana ce ta karamar hukuma. Ko kuma in za a ba mutum jaka, duk kaga wannan ko a karamar hukumar za a bashi. Center officer na karamar hukumar ne zai bashi.
To abin da ya
ko da sun sha bamban wajen inda wajen grouping. Kawai center officer shine kai za su je wato ne ya ba su. Amma abin da ya shafi harkar batun tafiya ne kawai shine ake magana wannan grouping system din, abin da ya shafi harkar batun tafiya. Ko kuma misali in an je Mina an zauna a shemomi, to daman za a je mutane mutum 45 45 ɗin, to kaga a wannan wajen raba abinci shi ma akan wannan grouping system din ake fatan a raba shi, haka ake fata.
Magana passport.
Saboda haka zalika magana fasfuna, magana fasfuna su ma za a ke raba su ne bisa ga wannan grouping system din. Shi sa ai ya ce magana visa wannan, saboda haka visa din makanta a harkar wato wannan tsari na rukuni rukuni.
Passport da ake magana, me ake nufi?
Na'am.
E-passport.
Shine passport din tafiya. Passport din da ake
karɓa. Kamar wasu sun je umara har yanzu ba su kawo muku.
Yawa, okay, akan wannan magana ta biyu kenan. Mun ga magana abin da ya shafi harkar grouping system, ma'ana tafiya ta tsarin rukuni rukuni. An fahimci wannan cewar yanayin da ake fata abin ya kasance, bayan nanatawa shine tun daga nan wajen shiga jirgi za a ke sa mutane ne a group group, ma'ana rukuni rukuni. Za a ce rukuni na ɗaya, rukuni na biyu, rukuni na uku, a haka za a sa su a cikin jirgi.
Kowane rukuni mutum 40.
Kowane rukuni ko mutum 45 ne. Saboda haka idan sun sauka a airport ma, idan ya zama ce misali ko an sauke su a Jidda za a kai su Madina, to wannan motocin da za a kawo a sa su, to za su a cikin wannan rukunin dai, wannan rukuni rukuni na 45 biyar na haka za a sa su. Kuma kowane rukuni yana da shugaba, akwai shugaba namiji, akwai kuma mace wadda ita ce mataimakiyarsa. Haka tsarin zai tafi. A wannan tsari za a sa su, in an sauke su a jirgi a nan Jidda misali, za a sa su a cikin mota. In an sa su a cikin mota a 45 biyar ɗin nan, za su je Madina. In sun je Madina, a haka za a karɓe su a je a sa su a gidajen su ma a wannan rukunin nan 45 biyar ɗin nan.
Haka ake fatan abin ya kasance. Haka zaka in sun kammala zaman su na Madina, in za a sako su a mota a da su Maka, nan ma a wannan dai rukunin a haka za su to na 45 biyar ɗin. Haka zalika in sun sauka a Maka, za a je a sa su a gidajensu. To wannan wajen sawar nan ma a wannan rukuni na 45 biyar ɗin haka za a sa su. Haka zalika in sun kammala zaman su a Maka, za kuma a tafi Mina. To in an zo an kawo motoci, to a wannan rukunin da na 45 biyar ɗin haka za a sa su a cikin motoci a je a kai su wato ainihin Mina. Bayan an kai su a Mina, sun gama zaman su da ya kamata su yi a nan Mina, za su tafi misali kamar Arafat. To wannan an kawo motocin, to a wannan rukunin na 45 biyar da suka zo din dai haka za a ɗauko su dai a sa su a motocin nan a kai su Arafat. Haka zalika daga Arafat in za a tafi Muzdalifa, a wannan rukuni na 45 biyar nan haka za su a motocin su a kai su Muzdalifa. Haka zalika in an je wato ainihin Muzdalifa din, a wannan tsari na bana ba dama daga Muzdalifa kai tsaye a wuce wajen jifa. A'a, hukumar Saudiya ta hana. In ma mutum ya niyya zai yayi yunkuri zai je, zai ga cewa duk an kange wuraren, ba a yarda da wannan wuce kai tsaye ba. Abin da aka bada umarni shine daga nan Muzdalifa za a sake dawowa Mina ne. To in an dawo Mina shike a nan ne za a haɗu da wato ainihin jami'ai na ita hukumar alhazai ta hukumar jin daɗin ta jihar Kano, da kuma jami'ai na maɗawafi, sannan da kuma jami'ai na wato ainihin na NAHCON, wato na ita hukumar alhazai ta ƙasa, da su za a haɗu, za a sake tara wani mutane a rukuni rukuni na 45 biyar nan, su ma a ja su a tafi zuwa wajen jifa. A haka ake fatan a je a jifan nan kuma a je a dawo a hakan nan. Saboda haka yayin da aka gama zaman Mina, za a dawo, za a koma Maka. To haka nan ma za a zo a kawo motoci a tafi a wannan tsari na rukuni na 45 biyar ɗin nan. Haka ake fata in Allah ya yarda. Haka zalika in an koma wato ne Maka, an kuma kammala zaman Maka, za a dawo gida. To in za a sako su a mota za a kawo su Jidda, to a wannan dai rukuni na 45 biyar nan haka za a sako su a kawo su Jidda, daga nan har a sa su a cikin jirgi kuma a dawo da su ƙasa Najeriya da izinin Allah.
To maganar
Wannan kenan. Bayan wannan, abin da muke ƙara jan hankalin mutane kuma akai shine akan abin da ya shafi harkar batun e-passport. Shi wannan faso wanda ake karɓo shi wato a can hukumar shiga da fice, wato immigration office. To lallai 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 muna nusar da wato ainihin maniyata wanda duk ya san bai bada fasfo ɗinsa ba, ko ya ji umara ne ya dawo, ko kuma a har yanzu yana ganin cewa kamar bai samu wannan fasfo ɗinsa ba, ko a wajen can hukumar shiga da fice ɗin ne, to yayi ƙoƙari ya je ya ga ce ya samu fasfo ɗinsa. A ƙoƙari a kawo, domin tuni harkar mun riga mun gama nemo MOFA. Kawai yanzu abin da ya rage mana shine za mu fara printing visa. Saboda haka idan mutum bai kawo ba har lokaci ya ƙure aka rufe visa, to kaga mutum yayi asara tafiya ta dai wannan siga din, sai dai ko ban sani ko ya je bi ɓangaren international. Saboda haka muna kira ga maniyata cewa da Allah duk wanda ya san cewa ya kammala abubuwansa, abin da ya rage kawai fasfo bai ka ba, to ya ƙoƙari ya daure ya kawo mana a wannan dan tsukun lokacin da muke da shi. Kar fa mutum ya kawo lokaci ya wuce ya san za a iya masa.
Idan mutum ya dan samu tsaiko, in ya zo akwai wani
Yawa, idan abin misali a ce kana neman a yi maka fasfo din a can hukumar shige da fice, ya zama da cewar ai abin ya faskara, ka zo mana maza ka zo ka sanar da mu. A zo a same mu a gaba, za mu rubuta takarda ta musamman tun daga nan ofisin mu rubuta mu aika can wace hukuma din da niyyar mana ba za a yi maka wannan fasfo din. A shirye muke, muna nan akan wannan.